Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda ne sanarwa cewa na ji maganganun mutane game da al'amarin da ya shafi aure na da wato ainihin Fatima, maman Fuad kenan, insha Allah, wadda aka fi sani da Fati Nijar. Wannan live ɗin ya yi yawo a duniya, mutane wasu dama ƙyar suke jira abinda bai kai ba su yi ƙoƙarin girmama shi kawai su mai da shi babba, saboda dai dama wata gaba suke nema su huce da Allah wani haushi a kaina. To ku sani, zan faɗa muku da babban murya, wallahi akan maman Fuad zan iya ɓatawa da kowane ne shi, kowaye kai ka sani. Akan wato ainihin Fatima maman Fuad zan iya ɓatawa da kowane ne kai. Ina gaya ma wannan magana. Sannan mutane sun wato ainihin jahilci menene su. Sannan bayan haka kuma na ƙara gane cewa tabbas ina da masoya masu ƙaunana tsakani da Allah. Sannan kuma na gane ina da tarin maƙiya mahassada. To masoya, ina ba ku haƙuri yadda ba ku fahimci abin ba a daidai wasu, da kuma shawarwari da kuka bani, musamman maganar wani ɗan uwa bawan Allah da ake ce masa Abu Abdallah, ga irin su Malam Sunusi na Nijar, wanda ma muna fatan insha Allah kai ne za ka zama waliyin ango. Da makamantansu suna nan da yawa, hatta a mai shafin da yake Alfurqan, mai shafin Alfurqan, sunan shi ne ke kwanta mai, Malam Abubakar yake ko? To shi ma ya yi maganganu na adalci a ciki, duk da akwai maganganun da ina da mudakala a mulahaza kai, akwai mulahaza, amma ya yi maganganu dai na adalci wanda ya fahimci wasu daga cikin manufofina. To duk da abubuwan ni ina yin su ne ba don in gamsar da wani ba, Allah ya sani, kuma dukan wanda zai zo wata magana ba ka da ikon da aka ce za ka hana shi ko ka gamsar da shi, amma abun akwai rashin wayewa a cikin maganganun wasu da za su yi ƙoƙarin wai ni to me amfanin karatu na, me amfanin wayewa ta da fita duniya, a ce wai kai kana ƙauye ko kana kifin rijiya, wai kai ne za ka ga min ga matar da ya dace aure. Abin da ya shafi aure personality na mutum ne, ba shi da alaƙa da al'umma. In ma cutuwa ce, ni ne zan cutu, ba ku ba ne za ku cutu, ba musulunci ba ne zai cutu. Da'awa fardu kifaya ne. Yau in na ce na daina da'awan nan, dama ba kai ka sa ni ba, ba mahaifinka ba ne ya sa ni. To don haka mutum ya ce wai ai shi bai ji daɗi ba, dama ni ina yin abubuwa idan ka ji daɗi, sanda ka ji daɗin na san ka ji daɗi, sanda ka ji daɗi wani kuma lokacin haushi ya ji. Haka kuma sanadiyar shi yin wannan bidiyon da kake ganin ya baka haushi, na rantsi da Allah wasu kuma abin burge su yi musu daɗi. Haka rayuwa take. Da haka wai mutum ya zo ya dinga cewa wai ka samu zamiya ba ma tare da kai, to dama ni na san kana tare da ni, da na samu zamiyan sai kuma aka yi menene? Shirka ne? Eh, bid'a ne? Menene ne? Wani nasi na sabawa? Na yi maganar banza ne ko na yi wani fasikanci ne? Ko kawai cewa ina son ta laifi ne? Ba ɗan Annabi Adamu ba ne ni ma? Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana 'alaykum raqiba. Duk daɗin aljanna, amma Annabi Adamu bai samu nutsuwa tumanina ta nafsi ba sai da aka halatta mishi mata. Ashe in kaga wani ɗan adam wato a cikin zuriyar Annabi Adam ya wato ƙaunaci mace, wanda ya tabbata da cewa ɗa ne shi na gaske, wato ainihin ɗa ne ba bawa ba. Da haka wannan ba wani abu ba ne wai don ka ce wai mai da'awa kaza, to shikenan duk daraja ka kai Annabi Adam. To wannan akwai jahiltar addini da rayuwa. Wasu kuma alhamdulillah na ga sun bani uzuri kuma sun fahimce ni. Wasu abin da fa suke fakiya da shi wai ai inda su ne saboda ana malaman su ko su wai inda wani ne ya gaci na kafe shi na masa raji. To dama biki ne addini, dama yi imma ne, dama huce haushi ne addini. To da haka ku gane, ku shiga taitayinku. Koya muke da kai, wallahi akan Fati Nijar za mu iya ɓata da kai. Sami hannun riga kace kace. Insha Allahu iyalina ce, kuma Ba wai na fito wani social media ina wannan magana ba, saboda ba ni da hanyar ne da lokacin zan isan mata da saƙon mu samu fahimta. To shine dalilin da yasa ka gani a wannan. Sannan ban da rashin adalci na mutane, ana duba ayyukan mutum. Dama ɗabi'a ta ce ma ni yin live ba ma ɗabi'a ta bace. Sannan so nawa wani zai iya cewa a rayuwarsa bai taɓa gani na gashi ina live ba muna magana da mace ba. To kuma sai ka gani a karan farko, in ba dama da wata ƙiyayya ba da dama kaɗan ake jira ba, har ya kai abin da za a ce arewa ga baki ɗaya ba topic ɗin da yake yawo ake tattauna da shi ba kama akan wannan matsalar. To hakan maganganun da wasu suka yi suna ganin ƙiyayya ce, wallahi daraja ta suka fito da ita, cewa kai a matsayinka na mai da'awa haka ne za ka auri efin kaza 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 kaza, ai bata dace, ina laifin ka nema wa 'ya'yanka wai uwa ta gari. Yanzu kana nufin kenan ita ba mace ta gari bace kenan. Sai na ce to shikenan, idan ka ce ita wato ainihin maman Fu'ad tawa ba mace bace ta gari, na ce to shikenan ba damuwa. Ai na tabbata dai mahaifiyarka ka yarda cewa mace ta gari ce ko? To sai ka kawo min in aure ta, ba shikenan ba? Simple fa abin da na ce muku, da tuni ma an wuce wajen. Don haka mutane suna jahiltar rayuwa. Akwai 'yan jagalin da ba zan tsaya in kula su ba akan wannan abun ba. Ni fa gaba ɗaya zagi ko ƙalubalanta ka ban taɓa yin abu don in burge ka ba. Kawai in ka ga dama na burge ka da Allah ya yi da ra'ayinka ne, to gobe zan iya saɓa ma. Ina da isassun shekaru na ƙuruciya da duk wani abu da matashi ke tunanin zai yi zan iya yin sa. Amma ka je ka kalla tun daga farko har ƙarshe, kamar yadda mai wancan shafin Alƙur'an ɗin tabbas gaban na ce ya fahimce ni. Ƙarya ne akan abin da ya shafi bid'a ko shirka, wai ka ce ka gani ina da sassauci a kai da har zan kusance shi. Wallahi ƙarya kake, duk ƙiyayyaka. To amma wani abin da ya shafi yan khurafat ko wani kuza'abalat, akan iya samun ɗan adam adi. To amma saboda kusan da wani mummunan abu, wai tunanin su, wai hujjar su, wai inda wani ne, ka ji sakarci da garanci. Da haka ina sanar muku, ina muku mai kashedi, wallahi ku shiga taitayin ku akan abin da ya shafi lamarin shiga sabga aure. Duk ɗan sunna ɗan mutunci babu yadda za a iya soki aure. Duk ɗan sunna ɗan mutunci, duk yadda ne masa laifi yake jin haushi na, in dai bai ƙoƙarin an haɗa sabga aure ta haɗu ba, wallahi ba zai iya suka wannan al'amarin ba. Ku ne fa kuke cewa ka ƙi ka je kai aure, shekarar ka nawa, kana nan da kana da aure ma duk wannan zafin a social media ba ka dinga yin sa ba. Ita ma kuma haka waɗansu fa daga cikin mutanen Nijar ɗin fa zagin ta suke, cin mutuncin ta, kin tsufa, kin ƙi ki je ki aure. Kuma shikenan na fito na ce ina son ta zan aure ta, babu wani nassi da za ka kawo a cikin addinin musulunci tun daga Qur'ani, hadisi, ijma'i ne, kiyasi ne, kai ka dawo su Akhdari, Qawaidi, Ashmawi, Iziya, Risala, Askari, irin suka tafi wato ainihin Mudawwana, Silawali, Sisani, babu wani littafi na addinin musulunci da zaka samu an ce auren wai Fati Nijar ko wata fim ko mai yin waƙa wai haramun ne. Ba wannan nassin, kowa kawai ra'ayinsa yake faɗa. To an bautar da ni ne da in bi ra'ayin wani? Ko aga muku a'a tunani na aga muku daskararre ne da zan amfani da tunaninku. Kai yanzu kamar kai ne za ga mu ga macen da ya kamata in aura, ni ban san me nake ba. Don haka ina da dalili na na santa don ta cancanta in so ta ne. Duk abin da za ka faɗa wannan matsalar ka ne. Kuma insha Allah kamar da shi musamman Abu Abdullah ne ya ba da shawara, tabbas na daina fito da magana social media, kuma insha Allah ta ƙasa za mu ci gaba da magana in Allah ya tabbatar. To ina wa Allah godiya kuma ina farin ciki da shawarwari da 'yan uwa suka ba da. Mai baƙin ciki sai ya mutu. Aure ne ai na ce zan yi, ba zina ba. Wasu daga cikinku da kuke wannan abun, billahi lazi ku kiyaye kanku. Na rantsi Allah akwai wanda gaba ɗaya mazinata ne, kuma wallahi kuka kai ni ƙarshe kun san da ƙuruciya zan kama suna. Da haka ban shiga saboda ba, kar ka so mu shigo cikin al'amari na. Wannan abin da ya shafi ne personality na ne, ba harkar da'awa ba. Yawwa, personality na ne ba harkar da'awa ba. Da haka ni ɗan adam ne, sai kuma uzuri kuma soya. Fushi ya kwashe ni wani lokacin, ina da fushi ne ni. Shi za ku ga har na ɗauko kiɗa da hoto ma na sa a cikin shafi na, duk abin da za ku yi. Shi ne abin da matashi da kuma ƙuruce da nake gaya muku. Ni in na tashi abu na bana kallon kowa da gashi wallahi. In duka za in ka ga dama ka daga dan Allah ka unfollow ina ka daina kallo na wala sai me ina ruwana da kai haka na magana wani suna nake, wani suna ne ban yi ba.
Ko wani mutum da ya isa arewa ya ce wai bai san da ba, ƙarya ne wallahi, sai dai in baka bibiyan malamai masu magana da Hausa.